Idan kana so ka ce ma ɗan uwanka ko wanda kuke tare da shi akan ya yi a hankali da abin da nan gaba zai yi nadama. Misali, aure zai yi kuma maybe ba gidan kirki ba ko kuma makamancin haka, amma shi yana so lalle sai kuma an nuna mishi abin da ba daidai ba a tattare da abun. Sai misali kana so ka ce mishi ya kula da ainihin abin da zai yi yanzu sabida nan gaba kar ya zo yana complain. Shine misali za ka ce, "Be mindful of actions that could lead to future disappointment." Shine mutum ya yi a hankali da abin da zai aikata wanda zai iya kawo mishi koma baya a al'amuransa. So disappointment yana nufin koma baya. So be mindful yana nufin a yi a hankali, wato ka natsu kenan, ka fahimci, ka yi dai yi a hankali da abin da za ka zo kana da ka sani. Kun gane? So regret disappointment ne. So be mindful of actions that could lead to future disappointment. Kun gane ko? So mutum ya yi a hankali da abin da zai zo ya yi nadama, da abin da zai zo ya yi regret. To abin da yake nufi kenan. Misali zan ce ma wane kaza, abin da za ka yi nan fa nan gaba za ka sha wahala. So zan iya ce mishi, "Be mindful of actions that could lead to future disappointment." Wato abin da kake so ka yi nan kar a zo daga baya ka zo kana da ka sani. Thank you very much. Sai mu haɗu.